Wai kun san me yake damuna game da Najeriya? Wato su fa yanzu 'yan Najeriya gani suke yi duk wannan masifar da muke ciki ko, na rantsi da Allah, gani suke kamar Nijar ce ta jawo musu. Duk wannan masifar da muke ciki gani suke kawai kamar daga Nijar masifar ta zo ta same mu. Duk wannan rigimar ta 'yan Boko Haram, ta 'yan bindiga da kuma wa'annan Lakurawan sabon ƙungiyoyin nan. Wai ɗazu kawai na hango shugaba Christopher Musa. Wai gashi da shugaban ƙasar Turkiya, wai yana roƙon shugaban ƙasar Turkiya wai ya je ya sasanta su da Baba Tchiani. Wai domin a samu matsalar tsaro ta inganta tsakanin Najeriya da Nijar. Tsakanin Najeriya da Nijar, wai a zo a sasanta su. Su gani suke yi wannan barakar da aka samu tsakanin Nijar da Najeriya, kowa ya koma gefe, da kuma wannan masifin da suke damun arewacin Najeriya, gani suke yi kawai saboda babu alaka mai kyau tsakanin Nijar da Najeriya ne. Banzaye da kikai. Bayan duk masifar da muke ciki laifinku ne, da saninku da sa hannunku da ku ake kashe arewa, ake kashe 'yan arewa. Kar ku raina mana hankali mana. Kada ku raina mana hankali, ku raina ku ɗauke mu ba mu da hankali mana. A ce wai duk yawan sojojin Najeriya, duk makaman da suke hannun sojojin Najeriya, duk kayan faɗan ƙasa ce fa, a ce wai wasu ƙiraren mutane ne wasu gari gwamnatin Najeriya suke kashe talakawanku, suke kashe ƴaƴanku, suke tafiya da ƙannanku, suke kashe iyayenku, suna koranku. A ce wai a hakan ku zargin wasu ƙasashen kuke yi, kuma ku rasa ma inda za ku je in banda ma marasa imani, marasa basira, wanda Allah ya dotse musu basira, wai Turkiya za ku je. Turkiya, munafikan ƙasa, munafikin shugaban ƙasa, wanda sojojin su muke hangowa a Gaza suna taimakawa ƙasar mamaya wajen yaƙar dakarun musulunci na Hamas. Ai yanzu duk abin da za a sa Turkiya, wallahi kamar an ba Netanyahu, an ba ƙasar America ne. Duk abin da za a ba, to shikenan. Yanzu fa da Niger ta biye muku, na rantse da girman Allah, yanda muke cikin masifa a yanzu, da yanzu Niger ma a cikin masifa kuke a yanzu. Ai yanzu ku Niger, ita Najeriya yanzu ita masifa ce yanzu a ƙawayenta, a makotanta, masifa ce a makotanta, tunda duk bakin bodan da aka hada da Najeriya sai ka samu wannan bakin bodan babu zaman lafiya, walau na Cameroon ɗin, walau na Chad ɗin, walau na Niger ɗin, walau na Benin ɗin. In dai bakin boda ne wanda ya shafi Najeriya yanzu ta arewacin Najeriya, wallahi sai ka samu bakin bodan nan babu zaman lafiya, ba kamar sauran cikin garin ba. Ai Najeriya ita yanzu masifa ta zame makotan, amma kuna ɗaukan masifa kuna kaita ga wasu ƙasashen da babu ruwansu, ƙasarsu da talakawansu da mulkinsu da yadda za su yi su ceci 'yan ƙasarsu, su kare haƙƙin 'yan ƙasarsu, kar a dinga musu irin kisan da ake yi wa 'yan Najeriya suna gudun hijira. A'a, ku baƙin ciki kuke yi da haka. Yadda kuka zo kuka rikita ƙasar ku, aka yi amfani da ku, aka ƙirƙiri 'yan ta'adda suka zo ku da zummar aka haɗa baki da ku ake kashe danginku da 'ya'yanku. A'a, su ma su koma haka. Eh, idan ma za ku je a ku nemi tsaron, ku je Iran mana. Ku je Iran ku gani, ku je ku gayyato ta. Na rantse da girman Allah, wata 3 ba za a yi ba, duk 'yan bandit ɗin nan sai an neme su an rasa. Ga wayanda suke bin ku nan suna cewa ku ba mu dama, ku ba mu dama, sai ka je ka kama hanya ka tafi Turkiya. Turkiya ma da ka je, wai a zo a sasanta. Wai a sasanta tsakaninku da Nijar. Na rantse da Allah, duk lokacin da Nijar ta baku amana, ta yadda da ku irin da, na rantse da Allah, yanda Najeriya muke cikin masifa haka Nijar za ta koma. Yanzu ma ya ka kare. Yanzu ma ya ka kare ta ko ta ina. Kokari kuke kawai ta ko ta ina kulla mata, kuna kashe mu, kuna kashe mu, azzaluman shugabanni, kuma kuna zuwa kuna nuna duniya cewa ai abin yafi ƙarfin ku, sai kun hada da kaza kaza, sai kun hada da kaza kaza. Ku je ku lallaba zuwa sasanta, shikenan abin da da babu a ƙasar su yanzu ya fara zuwa ƙasar su. Ya fara zuwa ƙasar su. Munafukan banza, munafukan yofi kawai, azzalumai. Allah ya isa mu wallahi. A sannu, na rantse da girman Allah, in dai hakkin dan adam ne, in dai hakkin yan ƙasa ne, in dai ɗaukan zunubin rayuka ne, wallahi la'azin sai ta kai ta kawo dangin kuma in aka ce wa'annan dangin ku ne, wallahi sai sun rasa inda za su je su zauna. Kai gaskiya ma ka kare, barantana ba kai gaskiya ba. Mu je zuwa. Azzaluman banza, azzaluman yofi. Wai ka je ga wajen shugaban ƙasar Turkiya wai zo sasanta ku. Ka san yadda zaka ku ceto ƙasar ku tukunna. Azzalumai, an haɗa setup da ku, kuna ta raina mutane hankali, kuna ganin kamar ba san me kuke yi ba, me kuke tunani ba.